Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Cin Amanar Ruhi, wallafar Hassana ɗan Larabawa. Cikin ofis ɗin Dr. Mansur Ummi ta nufa da hanzari bayan ta iso asibitin. A ƙofar ofis ɗin ta tarar da Yasir, wanda shi ma zuwansa kenan, tsaye yake a bakin ofis ɗin kansa a sunkuye. Da hanzari Ummi ta nufe shi tana ambatar sunan da take kiransa da shi, wato babban yaya. Ɗago idanuwansa yayi da hanzari jin muryar mahaifiyarsa. Takowa ya yi zuwa gare ta, ganin kamar tana cikin wani irin yanayi mara daɗi. Ya riƙo hannunta yana ambatar Ummi. Sosai take kallon sa, ganin shi yasa ta ɗan ji sanyi a cikin zuciyarta. Tana tuna yanzu haka ‘yan uwansa suna cikin wani hali, sai idanuwanta suka ciko da hawaye. Cikin ƙarfin hali ta tambaye shi, "Babban yaya, yaushe ka dawo?" "Ban jima da isowa ba Ummi, dab da zan shigo cikin gari Dr. Mansur ya kira ni a waya ya bani umarni akan nazarto asibiti kar na je gida. Na tambaye shi dalilin hakan, ya ce min idan na zo zan ji komai. Ummi, menene yake faruwa ne haka?" Yasir ya ambata yana mai tsananta kallon fuskarta da ke ɗauke da buhu-buhu na tashin hankali. Hawaye ne ya tsiyayo mata, ta sa bayan hannu tana gogewa. Hankalin Yasir ya kuma tashi ganin hawayen mahaifiyarsa. Da sauri ya kama hannunta ya ja ta kan kujerar da ke gefensa suka zauna. Idanuwansa a kanta, ya rintse hannuwanta cikin nasa, ya sanyaya murya ya ce, "Na samu kaina cikin fargaba a lokacin da Dr. Mansur ya kira ni a waya. Amma yanzu fargaba ta taninku, musamman da na ga hawaye a idanuwanki. Dan Allah Ummi, ki sanar da ni abin da ke faruwa. Shin ina Daddy, ina ƴan uwana? Na taho da zumo ɗan ganin ku a raina, ba na son farin ciki na ya gushe, Ummi na." Nan ta yi ƙoƙarin mayar da hawayenta jin abin da Yasir ɗin ya faɗa. Sannan ta ƙwarara zuciyarta don ta sanar da shi abin da ta sani. Duk da ita ma ɗin har yanzu bata gama sanin abin da ya faru da yaran nata ba. Cikin sanyin murya ta ce, "Kamar yadda kake a cikin duhu, ni ma a ciki nake babban yaya, sai dai na fi ka shiga cikin haske kaɗan. Sanin kanka ne abu mai daɗi baya kawo mutum asibiti sai akasinsa. A taƙaice da 'yan uwanka Aslam da Mukarram suna cikin wani hali sanadin tsautsayi da ya afka musu. A yanzu suna tare ne da daɗin ku Dr. Mansur a cikin asibitin nan. Ni ma na zo ne don na ga halin da yarana suke ciki ne babban yaya." Tana kiransa da babban yaya ne saboda shi ne ɗanta na fari. Kuma haka ƙannansa suke kiransa suma. Tabbas Yasir ya gigice da jin maganar ummin nasu, a ruɗe yake ambatar "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sannan ya miƙe a gigice, jikinsa na matuƙar rawa. A daidai lokacin ne kuma Dr. Mansur ya iso wajensu yana share zufar da ke goshinsa. Suna ganin sa Ummi ma ta miƙe suka yi kansa suna tambayar sa ya ake ciki. Wane yanayi yaran ke ciki, ina kuma Daddy? Ya rasa wacce tambayar zai amsa musu, shi yasa ya yi murmushin ƙarfin hali yana kallon Ummi sosai, sannan ya girgiza kai ya ce, "Kar ku damu, komai yana tafiya normal. Madam, ki ɗan jira mu a nan please, kai kuma Yasir ka biyo ni mu je." Yana faɗin hakan ya yi gaba, ko waiwaye bai ƙara ba. Da sauri Yasir ya bi shi jikinsa na rawa. Yayin da suka bar Ummi da sakin baki da skarya wurin, ƙirjinta na dukan tara tara cike da firgici. A can gida kuwa, jin kamar ana taɓa ƙofar gate ɗin gidan ta waje ya sa baba da ke zaune a kan bencin sa yayi magana, "Wane ne a nan ne?" Shiru, ba a yi magana ba, sai ya share ya ci gaba da carbin da ke hannunsa. Dama bai jima da idar da sallar la'asar ba, tuni kuma ya tura Amir cikin gida ganin ya samu nasarar shawo kansa ya daina kukan. Kusur-kusur yake ji sosai ana taɓa ƙofar, kuma ya yi magana an yi shiru, shi yasa ya miƙe ya nufi ƙofar, ya ɗan buɗe ya zara kansa yana leƙawa yana faɗin, "Wai wane ne a wurin nan ne?" Tana tsaye sanye da doguwar riga mai haɗe da hijabinta, kanta a sunkuye. Shekarunta na haihuwa ba za su gaza 16 ba. Siririya ce, wankan tarwaɗa, mai kyakkyawar fuska kada ranka da han. Tana da yawan fara'a da cikar kamala sosai. Washe baki babai yana faɗin, "Au, dama ke ce a wurin Mimi? To me yasa kika tsaya a nan ba za ki shigo ba? Da alamu dai kin zo wurin mutumin naki babban yaya ko?" Ta ɗago kai ta kalli baba, ta kuma dukar da kanta kaɗan tana murmushi sosai har wushiryarta ta bayyana. Cikin ladabi sosai da sanyin murya ta fara magana da cewa, "A'a baba, na zo wajen Mukarram ne za mu yi karatu, kuma yaya Yasir ya ce yau zai karɓi haddar mutalin Ƙur'ani idan ya dawo.
Ɗazu sun yi waya da alhajinmu, ya ce masa yana hanya, ya kusa ƙarasowa, shine na zo ko ya dawo yanzu. Baba ya ɗan yi dariya ya ce, "Ahab, magana ta ta fito dai, Mimu ta zo ganin sahibinta Yasar ne kawai." Mimu ta rufe fuska cikin jin kunya tana ƙaramar dariya. Baba ya ce, "Sai dai kin da ki gurbi Mimi, don kuwa har yanzu Yasar bai shigo gidan nan ba, sannan shi ma Mukarram baya nan don suna asibiti, ba ma shi da lafiya." Mimu ta ɗan zaro idanu a firgice har hawaye ya fara cicciko idanuwanta. Cikin sanyin murya ta ce, "Ayya baba, menene ya samu abokina haka har abin ya kai shi ga asibiti?" Baba ya ce, "Karki kuka Mimin abbanta, ba wani abu ba ne mai yawa sai ɗan zazzaɓi, ƙila ma malaria ce. Yanzu dai ki koma gida ki yi masa addu'a, kin ji? Idan suka dawo Amir zai zo ya kira ki da kansa." A hankali ta jijjiga kanta, jikinta a sanye, ta ce, "To baba." Sannan ta juya ta nufi gidansu da ke kallon gidan su Mukarram ɗin, tana share hawayen da ke fita daga idanuwanta. Baba ya girgiza kai yana jin tausayinta ganin yadda take hawaye. Ya san ciwon Mukarram da rashin dawowar Yasar sun dame ta. Waƙar soyayya ce ke tashi a matsayin ringing ɗin wayar da ke hannun Ummi ta Daɗi. Duk da bata cikin nutsuwarta, sai da ta ɗaga kanta tana duban fuskar wayar. Ba wani suna ke yawo akan wayar ba illa Dini A. A hankali ta ɗaga wayar ta kai kunnenta, ta yi sallama da shaƙaƙƙiyar murya ta rashin nutsuwa. Daga can ɓangaren Dini A cikin barkwanci yake cewa, "Yau kuma uwar gidan Yallaɓai ce take amsa wayar, ina Yallaɓai Anwar ɗin yake, madam?" Ajiyar zuciya ta sauke, da ƙyar ta buɗe baki ta amsa masa da cewa, "Akwai matsala Shamsuddin." Yanayin da ya ji muryar ta sai ya ji wani iri, gashi kuma tana ambata masa matsala. Cikin ƙarfin hali shi ma yake magana, "Matsala kuma? Menene yake faruwa, uwar gidan Yallaɓai?" Ta ja numfashi, hawaye na cikowa a radaran idanuwanta masu haske. Ta ce, "Yanzu haka muna asibiti, Aslam da Mukarram sun samu tsautsayin haɗari, suna cikin mawuyacin hali." Da ƙarfin Shamsuddin ya ambaci "Subhanallah", sannan a rikice ya zarce da faɗin, "Ina fatan wannan tsautsayin bai haɗa da Yasar ba." Sakato ta yi cikin dukan zuciya, zuciyarta na kai kawo akan maganarsa, kafin ta ankara har ya katse wayar. Ya barta da sakin baki cike da matsanancin mamaki da ruɗu. Dr. Mansur ne ya yi wa Yasir cikakken bayani akan abin da ya faru, sannan ya sanar da shi suna buƙatar za su gwada jininsa, idan ya yi ana so a ɗiba don ƙara wa 'yan uwan nasa. A take Yasir ya amince, jikinsa na rawa, cike da zumuɗin son ganin halin da 'yan uwan nasa suke ciki. Ya yi ta roƙon Dr. Mansur akan ya bar shi ya gansu kafin a gwada jinin, da ƙyar ya amince ya kai shi ya gansu. Tunda ya gansu kwance samɓal, hankalinsa ya yi masifar tashi. Ya yi kansu, idanuwansa na kallon su cikin tausayawa. Ya je gaban gadon da Aslam ke kwance, ya sa hannu ya shafi fuskarsa tamkar ya yi magana, ya zuba wa hannun Aslam ɗin ido wanda yake karye. Tuna an bashi taimakon gaggawa an nannaɗe hannun, ƙwalla ce ta ratso idanuwansa har ta zubo ta ɗiga akan goshin Aslam. Hannu ya sa yana gogewa Aslam goshinsa. Dr. Mansur ne ya matso ya kamo hannunsa cikin ƙarfin gwiwa ya ce, "Kar ka dami Yasar, tuni sun farfaɗo sun dawo hayyacinsu. Yanzu ma allurar bacci na yi musu domin su samu hutu sosai. Abin da nake so da kai shine ka ƙarfafi zuciyarka da jikinka. Ka ga dai zan ɗebi jininka ne, idan na gwada na samu abin da nake so. Ya kamata mu je ka fara cin abinci kafin mu yi aikin ko?" Da jajayen idanuwa ya dubi Dr. Mansur ɗin yana haɗiye wani abu mai ɗaci da ya tokare masa makoshinsa. Cikin dauriya ya ce, "Ba na tare da yunwa Dr. Mansur, a hanyata ta dawowa na tsaya wani restaurant na ci abinci da Maltina." "Good, hakan ya yi kyau sosai Yasar," Dr. Mansur ya ambata yana dafa kafaɗar Yasar ɗin, sannan ya zarce da cewa, "Mu tafi Yasar, mu je mu fara aikinmu, za mu gwada ne kafin mu ɗiba." Dr. Mansur ya yi gaba, Yasar na bin sa a baya. Har sun zo fita, Yasir ya waiwayo yana duban gadon da Mukarram yake kwance. A hankali ya dawo ya sunkuya kansa yana kallon fuskarsa, gefen da ya kukkuje, ga gefen kansa da ya fashe har an yi ɗinki. Tausayinsu ne ya ƙara kama shi. Lallai mai rai ba bakin komai yake ba. Yasir ya rantse idanuwansa yana sauƙi ajiyar zuciya, a hankali ya farta, "Allah ya ba ku lafiya abokin sahiba." Sannan ya yi hanyar fita ya bi bayan Dr. Mansur wanda tuni ya riga da ya fice. Kimanin awanni 2 Dr. Mansur ya ɗauka cikin wani irin yanayi da ya kasa rarrabe ƙarya da gaskiya, kafin kuma ya gane tabbas abin da idanuwansa suka gani gaskiya ne ba ƙarya ba. Ya jima a cikin harkar likitanci kuma ya jima bai ga abin da ya ɗaure tunaninsa kamar a yanzu ba. Sharkaf ya jiƙe da uban gumi kamar wanda ya tseren hawa doki. Da ƙyar ya iya saita tunaninsa, ya haɗa komai ya jingine domin fuskantar abin da ke gabansa. Ba tare da tunanin abin da zai je ya zo ba, ya gabatar da abin da ke zuciyarsa domin ceton rayukan Aslam da kuma Mukarram da ke cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai. Ya gabatar da komai bisa ka'idar likitanci da shawarar ragowar likitoci 'yan uwansa a matsayinsa na ƙwararren likita da ya san abin da yake yi.
Ya yi wa Dadi da Yasir allurar bacci domin kada su fuskanci komai, sannan ya jona wa Aslam da Mukarram jinin da ake buƙata ya fara gudana a jikinsu. Har bayan sallar Isha'i, Ummi tana zaune a reception tana jiran bayani. Tunda Dr. Mansur ya janye Yasir, bata ƙara ganin su ba. Da ƙyar ta iya miƙewa, ta samu ta shiga ban ɗakin asibitin, ta ɗauro alwala, ta fito, ta gabatar da sallolin da suka tsere mata na la'asar da magariba, sannan ta kawo isha'i. Ta zauna tana zuba wa yaranta addu'a. Misalin ƙarfe 8:45 na dare, tana zaune cikin fargaba da tunaninnika iri-iri, ta ji sallama a kanta. Ɗagowa ta yi tana amsa sallamar, domin tuni ta shaida mamallakan muryoyin da suka yi sallamar. Hayatuddin Adam ne da kuma Muktar su ne tsaye a kanta. Kowannensu fuskarsa cike da jimami. Bayan sun gaisa, Adam ya fara magana da cewa, "Dini ya sanar min da abin da ya faru, to kin san shi baya ƙasar, shine muka zo mu ga jikin yaran. Kuma muna ta kiran lambar Anwar ɗin amma ba mu same shi ba." Ummi ta sauke ajiyar zuciya, ta yi magana cike da raunin da ke tasowa daga zuciyarta zuwa fatar baki. Ta ce, "Wayoyinsa suna hannuna, tuni na kashe su saboda kar a yi ta kira. Ni ma kuma har yanzu jiran tsammani nake yi." Domin Dr. Mansur shiru, bai fito ba tun ɗazu. Ummi na rufe baki suka hango Dr. Mansur ya nufo su, har ya ƙaraso gaban su, ya bawa Adam hannu suka gaisa, ya gaisa da Muktar da Dini B. Suka tambaye shi jikin yaran, ya tabbatar musu cewa da sauƙi sosai, har ya jona musu jinin ma. Nan da ɗan lokaci kankani za su farka daga allurar baccin da ya yi musu. Nan ya tabbatar musu Dadi da Yasir ma nan da minti 20 za su fito lafiya kalau. Sosai suka yi murna da jin hakan, yayin da Ummi ta fi kowa murna da jin daɗi, har murna ta kasa ɓoyuwa. Dr. Mansur sai satar kallon ta yake yi cikin wani irin yanayi mai wuyar fassaruwa. Hankalinsa a matuƙar tashe yake, duk da haka ya yi namijin ƙoƙari wajen ɓoye hakan a fuskarsa. Mintuna 30 cif suka shuɗe, Dadi da Yasir suka bayyana. Dadi na ganin su Adam ya yi wani irin murmushi da ƙayata fuskarsa. Da ɗaiɗaya ya kamo hannuwansu yana tsananin fara'a da jin daɗin ganinsa a wajen. Muryarsa ba ta fita sosai ya ce, "Ya dai abokaina, yaushe kuka zo ne, wane ne ya sanar da ku wannan labarin?" Hayatuddin ya ɗan ɗaure fuska yana basarwa ya ce, "In banda a gaban Yasir ne, kar mu yi abin kunya. Da na tuna baya na yi maka hukunci da abin da ka yi yau, yanzu Anwar ka kyauta kenan, wannan lamari ya faru amma ka kasa kiran mu a waya ka faɗa mana? Marasa bakin wa za mu ji maganar sai a bakin Dini A da ba ma ya ƙasar baki ɗaya." Dadi ya zaro idanu cike da mamaki yake faɗin, "Wai kana nufin Shamsuddin? To shi a ina ya san abin da ya faru? Ya aka yi ya sani?" Ummi da ke gefe ta ce, "Ni ce na sanar da shi lokacin da ya kirawo ka a waya, kuma wayar tana hannuna." Ta faɗa fuskar ta babu annuri ko kaɗan, kuma muryarta a cushe. Da sauri Dadi ya je gabanta ya tsugunna yana kallonta cikin murya mai jan hankali, yana karya wuya tamkar yaro ƙarami ya ce, "Kar ki yi fushi da ni Halima na. Lokacin da na same su a wannan yanayin gaba ɗaya ruɗewa na yi, shi yasa muka tawo asibiti, ban tsaya na sanar da ke ba, kuma na san baba zai gaya miki tunda ya sani a gabansa aka yi komai. Ki yi min uzuri kin ji Umma Amir." Jin abin da ya faɗa ne ya sa Ummi ta yi murmushi ta rausayar da kai tare da rage murya sosai ta ce, "Ka manta gaban babban yaya kake ko? Ka tashi yana kallon kafa." Dadi ya yi ƙaramar dariya yana miƙewa tsaye, ya kalli Yasir da ke ta murmushi yana faman sunkuyar da kai saboda mutum ne mai tsananin kunya. Ya ce, "Ina fatan Yasir ya koyi yadda nake rarrashinki domin shi ma ya riƙa yi wa Mimi a duk lokacin da ta zama matarsa." Da sauri Yasir ya nufi ofis ɗin Dr. Mansur yana ƙaramar dariya da sunkuyar da kai. Haka ma Ummi ta kama dariya tana kallon tauraron mijinta. Su kansu aminan Daɗin dariya suke yi wa Yasir ganin yadda kunya ta saka shi guduwa daga wurin. Gaba ɗaya suka nufi ofis ɗin Dr. Mansur don ya yi musu ƙarin haske a kan lalurarsa Aslam har da Adam da Muktar da kuma Dini B. Sai kusan ƙarfe 12 na dare sannan Ummi ta yarda da maganar Daɗi akan ta je Saminu ya mayar da ita gida. In ya so sai ta bar motar ta zo da ita, da safe sai Saminu ya dawo ya ɗauka. Ganin tuni su Aslam ɗin sun farka kuma jikinsu da sauƙi yasa ta amince. Dadi ya ce Yasir ma ya bi ta ya je ya huta tunda bai wani huta ba tun dawowarsa daga Abuja. Idan ya so shi zai kwana da su Mukarram kawai. Ummi ta so ta yi gardama. Dadi ya lallaɓa ta ya ce ya kamata ta je ta kula da Amir saboda zai ji kewa an bar shi shi kaɗai a gida. Haka Ummi ta haƙura ba don taso ba. Ta miƙe ta je ta shafa kansa Aslam da Mukarram ta yi musu addu'a sosai. Haka ma Yasir ya yi wa ‘'yan uwan nasa addu'a yana riƙe da hannayensu, su kam har da murmushin ƙarfin hali.
Tamkar babu ciwo a tare da su. Haka Ummi da Yasir suka tafi gida ba da san ransu ba, suka bar Dadi a asibitin tare da su Aslam. Sanda su Ummi suka je gida, tuna Amir yayi bacci, sai dai Asiya ta tabbatar wa Ummi yawan kukan da Amir yayi har zazzaɓi sai da ya kama shi, amma ta bashi paracetamol. Rungume shi Ummi ta ya jikinta tana shafa kansa, barci ya ki zuwa idanuwanta, fatanta kawai bai wuce yaron take matuƙar ƙauna su samu lafiya ba. Shi ma Yasir a daren ranar bai samu cikakken barcin kirki ba, tunanin yan uwansa da miminsa yake yi. Ɗokin gani duk sun cika zuciyarsa, gashi ko ganin mimin bai yi ba saboda abin da ya zo ya tarar. Washe gari da safe misalin ƙarfe 7, Baba zaune yake a inda ya saba zama yana lazumi, ya ji ana buga ƙofar gate ɗin gidan. Tashi yayi da hanzari ya isa bakin ƙofar yana tambayar wane ne. Jin muryar Alhajin su Mimi ya sa da hanzari ya buɗe ƙofar, fuskarsa ɗauke da fara'a. Hanya ya bawa Alhajin ya shiga cikin harabar gidan. Mimi tana biye da shi a bayansa. Baba yana shirin durƙusawa ya kwashi gaisuwa. Da sauri Alhajin su Mimi ya bashi hannu don su gaisa. Sannan ya tare shi da faɗin, "Ba na son kana durƙusa mun fa, ka bani hannu mu yi musabaha kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu." Cikin kunya Baba ya miƙa masa hannu suka gaisa, yana jinjina rashin girman kai irin na tsohon. Alhajin su Mimi ya tambayi Baba jikin su Mukarram, shi kuma ya amsa da cewar da sauƙi. Baba ne ya kalli Mimi wadda ta durƙusa ta gaishe shi har ƙasa cike da ladabi. Bayan ya amsa ya ce, "Mimi, har kin tashi da sanyin safiyar nan haka?" Ta sunkuyar da kai cike da kunya tana murmushi, sai Alhajin su ne ya dube ta sannan ya kalli Baba ya ce, "Ai tun asuba da ta tashi bata koma ba, tun jiya da na dawo take nana ta min rashin lafiyar Mukarram din. To da yake a gajiye na dawo sai na ce ta bari da safe sai mu zo mu ga jikin nasa. To kuma tun asuba take ta bi na akan mu taho, ta kasa zaune ta kasa tsaye, daman jiya ko cikakken bacci ma bata samu ta yi ba." Baba ya yi murmushi ya ce, "Allah sarki Mimi, ai dole ta damu da rashin lafiyar abokinta, musamman da ya kasance lamarin babba ne, don a asibiti ma suka kwana, tsautsayi ne ya afkawa Aslam da Mukarram ɗin wallahi. Jiya muka tadda su a yashi kan titi cikin jini, ba mu san musabbabin afkuwar al'amarin ba." A rikice Mimi ta ɗago kanta jin kalaman Baba, tuni kwalla ta cika mata idanu, hawaye ya fara zubowa. Shi kansa Alhajin su Mimi cike da tausayawa da jimami yake faɗin, "Subhanallah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amma ban ji daɗin wannan al'amari ba, Allah ya ba su lafiya ya tashi kafaɗinsu." Baba ya riƙa amsawa da amin Alhaji, sannan ya dubi Mimi ya bata haƙuri da faɗin, "Jikin nasa akwai sauƙi fa Mimi, dan Yasir ya tabbatar min da hakan jiya da suka dawo shi da madam." "Ina Yasir ɗin yake?" Cewar Alhaji ya tambayi Baba. "Bari na kirawo shi, yana ciki shi da madam ɗin. Tun jiya da daddare suka dawo suka bar yallaɓai a can." Baba ya faɗa hakan tare da nufar cikin gida don ya kira Yasir. Jim kaɗan Yasir ya bayyana sanye da jallabiya mai wando kalar bulu mai turuwa. Kasancewar shi fari tas, sai kayan suka dace da fatar jikinsa. Fuskarsa ɗauke da wadatacciyar fara'a da ta ƙara haskaka shi. Sajensa ya kwanta lublub a fuskarsa sai sheƙi yake yi. Tunda ya doso su Mimi take kallon sanyin idaniyarta ƙasa-ƙasa. Har ya ƙaraso gabansu shi ma yana satar kallonta. Ba don idanuwan alhajinsu da ke wurin ba, da ya zuba mata idanu ya more wa kallon abarsa, sai dai shi ɗin akwai kunya da girmama manya. Sosai ya durƙusa ya kwashi gaisuwa a wajen alhajin. Alhaji ya yi masa jajen abin da ya faru da addu'ar Allah ya kiyaye gaba, sannan ya yi wa su Mukarram addu'ar samun sauƙi. Ya tabbatar wa da Yasir a lokacin zai je ya shirya domin ya je gano lafiyarsu da yanayin jikin nasu. Daɗi Yasir ya je akan kulawar da alhajin ya nuna akan ahalinsa, yana jin tsohon a ransa ko domin ɗingimemiyar kyautar da ya yi masa ne. Kyautar kuwa bata wuce ta auren Mimi da ya tabbatar ya bashi ba, domin kuwa ya san ya dace da mace ta gari. Alhaji ya dubi Mimi yana faɗin, "Mimi, bari na je gida na shirya. Ki shiga ki gaida ummin taku, in ya so sai ki zo ki shirya mu je mu gano jikin abokin naki da na Aslam ko?" Ta amsa da to, kanta a sunkuye har lokacin jikinta a sanye. Alhaji ya yi hanyar fita yana ɗagawa Baba hannu, wanda tuni ya koma mazauninsa ya ci gaba da jan casbaha. Sai da Yasir ya ga ficewar Alhaji sannan ya matso kusa da Mimi yana leƙen fuskarta cikin shauƙin so ya ambaci sunanta da wani irin salo. "Mimi na." Ya wani ja harshen sunan yana makale murya sosai. Ta ɗago kanta ta ɗan kalle shi sai ga hawaye a idanuwanta. Nan da nan ya ji hankalinsa ya tashi. Ya tsira wa fuskarta idanu cikin kasalalliyar murya ya ce, "Na fito da mararin ganin ki Mimi na, don Allah kar hawayen nan su zubo domin za su kuntata ruhina. Me aka yi miki Mimi, me kike so?" Ta sa hannu ta murje idanuwanta don ta hana hawayen fitowa.
Bisa ga umarnin da jarumin zuciyarta ya bata, kafin kuma cikin muryar shagwaba ta yi magana da cewa, "Ina son ganin aboki ne." Yasir ya lamshe idanuwansa a hankali ya buɗe, ya sauke ganinsa kan kyakkyawar fuskarta yana murmushi ya ce, yanzu duk ɗokin da Yasir yake yi na ganin Miminsa, ashe ita Mimi ba ta ɗokin ganinsa sai ɗokin ganin abokinta? Ta ɗan cono baki tana masa hararar wasa cike da shagwaba ta ce, shi yaya Yasir ai bai damu da Mimi ba, jiya Mimi ta yi ta zaman jiransa amma ya ƙi zuwa ta gan shi. Shin yaya Yasir ya san koko bacci Mimi bata samu ta yi a daren jiya ba saboda kewarsa? Binta yi da kallo cike da shauƙi baki sake, murmushi bai gushe akan ƙayatacciyar fuskarsa ba. Maimakon ya bata amsa sai ya jefo mata da tasa tambayar. Idan har Mimi bata san abin da ya dakatar da Yasir zuwa gare ta ba, anya kuwa za a zartar wa Mimi yawan shauƙinta na son ganin abokinta ya kai intaha? Ta yi kasake tana son lalabo amsar da za ta bashi, sai bai bata damar hakan ba, ya zarce da faɗin, kuma ina son Mimi ta sani cewa yawan shauƙin da Yasir ya ɗebo na son ganinta ko kwatankwacin nata bai yi ba idan za a gwada a mizanin soyayya. Sai dai wani abu da Allah ya kaddaro, tilas Yasir ba dan ya so ba ya haƙura da ganta jiyan. Amma ga sako mai girma zuwa ga Mimi wanda zai wanke mata zuciya. A faɗa wa Mimi cewa Yasir yana son ta. Ta wani limshe idanu tana sakin ajiyar zuciya da jin daɗi. Kafin ta sanya hannayenta ta rufe fuskar ta rub saboda tsabar kunya, sannan cikin sanyin murya ta yi magana da faɗin, madalla da yaya Yasir mai fasahar shirya zantuka masu tsuma zuciya. Tana direwa ya amsa da cewa, madalla da Mimin yaya Yasir mai fasihiyar kwakwalwar da ke saurin ɗaukar karatuttuka. Cikin kyakkyawan murmushi ya nuna mata hanya tare da sake faɗin, mu je ki gaida Ummi ko don ki samu zuwa ganin abokin naki da kike ɗokin gani. Ta wuce gaba ta fara tafiya a hankali yayin da ya yi ƙoƙarin jerawa da ita yana nanata mata kalaman ƙauna har suka ƙule. Baba da ke zaune a gefe ya bi su da kallo cikin burgewa yana addu'ar Allah ya mallaka musu junansu domin sun yi matuƙar dacewa da juna. Su ɗin dukkaninsu suna da hankali da cikakkiyar natsuwa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba domin yadda ci gaban wannan labari zai kasance, wanda wata baiwar Allah da ƙasar Saudiya ta ɗauki nauyin kawo muku.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.